A duk lokacin da Badaru yake wata mu'amala ko ta kasuwa ko ta siyasa, zaka gani opposition ɗinsu baya rigima da su. Yana zaune lafiya da su, cikin ruwan sanyi zai bitin ɗinsu a harkarsa. Shi ba wai mutum ne da ya yarda a ja daga da shi ba, kai ka ce shi ya faɗa. A'a, shi kawai yana duba diplomasiya da zamantakewa ta al'umma, domin duk wanda ka baya tarbiyya baya shi da buƙatar a rusa tarayyar da ake da ita. Kuma mai girma Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya samu nasarori a fagen siyasa ba na wasan yaro ba. Bayan ya zama gwamna a jihar Jigawa, a lokacin ne Allah subhanahu wataala cikin kaddara a cikin mutanen da zai iya ɗaukowa su taya shi aiki, a nan ya samu alalimansa. Allah ya lalimo masa Malam Umar Namadi, wanda yana daga cikin yaransa wanda ba su appointment, ya taimaki rayuwarsu ganin irin lokacin da ya ɗauko su. Kuma alhamdulillah waɗannan abubuwan sun taka rawa. Mukamin Badaru da ya ba wa Malam Umar Namadi ta saya wa Malam Umar Namadi mutunci wanda da dama mutane ba su san shi ba. Amma Allah subhanahu wataala ya sa ya zama kwamishinan kuɗi, gogewarsa da mu'amalar da ya yi a wannan gwamnatin ta sa mutane suka raja, suka yarda da shi, kuma suka yarda cewar wannan fa mutumin kirki ne. Aka ci gaba da aiki har tsawon shekaru 4, aka samu dama ta deputy gwamna, domin deputy gwamna ya yi sau biyu, kaga ya zo ya yi da Saminu, yanzu ya zo ya yi sau ɗaya da Badaru, zai tafi sanata. To za a sake ɗauko deputy gwamna daga yankin su. Allah ya ba Malam Umar Namadi takarar deputy gwamna, Badaru ya ɗauko shi. Kuma kaga shi Badaru dole idan ya ɗauko ka ya ga cewar kai capacitated man ne, dole zai iya ƙoƙarin yaya za a iya ke ta promoting ɗinka. Shi Allah ya masa yadda da sakankancewa da mutumin da yake tare da shi. To wannan duk ba wani abin da na sani ba ne, har yanzu hakan ba wani dama ake ba. Alhamdulillah Badaru ya zama gwamna.
Amma dai kafin ka dora, ka ce ba nadama ake yi ba. In ba nadama ake yi ba, me ya kawo gutsuri tsoma da waɗannan ƙananan maganganu da ake?
To a ita siyasa dama haka take, an yi yafi haka ma. Dole dama idan har Allah ya yi maka haihuwa, za ka haifi gaske, za ka haifi na ganga, za ka haifi nutsatsu, za ka haifi fanɗararre. Wannan kuma ba wai magana ko a siyasa ko a haihuwa akan yi irin waɗannan. Ba akan Badaru faru ba, da dama ga yanan mutane sun yi a makwabtan jihohi da dama. To wannan ba wani abu ba ne gurin 'yan siyasa, muddin ka ɗauko waɗanda ba su san tarayya ba, ba su san me zai je ya zo ba, ba su san ma ita harkokin yaya ake yi a juri a dawa a kafa gwamnati ba, in an yi rigima, wannan ba wani abu ba ne. Sunnan siyasa ce da dama aka samu masu ƙarancin tunani aka tana faruwa.
To amma suwa kake ba wa wannan fassarar masu ƙarancin tunani?
Ta faru a jihohi da dama. To ni dai ina magana ta akan Badaru, ko ba zan sauka ba, duk kuma wanda ya san yana da shi to haka zai tafi akai. Saboda haka ma'ana ce riga ce ba wuya, da masu ita jingin suna nan, kuma ko su sa ko kar su sa za a saka musu.
Riga ba wuya kenan ka
Wannan lissafi ne na Badaru. Badaru ya zama gwamnan jihar Jigawa. Bayan ya zama gwamna ya zama fitattu cikin fitattun gwamnoni a gwamnatin marigayi Alhaji Muhammadu Buhari, Allah gafarta masa. Ya riƙe kwamitoci daban-daban bayan ya zama gwamna. Bayan assignment na siyasa da ya yi a jihohi daban-daban na kudu tun daga primary election zuwa zaɓensu, tare da wato samar da maslaha tsakanin 'yan jam'iyya a jihohin kudu fa ba na arewa ba. Ga sai nan da dama an yi, ba sai na koma ba, na yi maganganun a baya saboda za su ci min lokaci. Amma dai akwai jihohi irin su Ekiti, irin su Edo, irin su Ondo da sauransu, waɗanda dai ya jagoranci irin waɗannan abubuwa. Ya zo ya jagoranci convention na jam'iyyar APC kusan karo biyu na ƙasa, kuma Allah ya ba da nasara, an yi successful, hankali kwance, an kuma zaunar da 'yan jam'iyya lafiya, an samar da matsala. Bayan an gama ma da waɗanda suka nema da wanda suka samu, an haɗa kansa an ci gaba da gudanar da wannan. A mai girma Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar a lokacin ya jagoranci kwamitin taki da shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari ya ɗora masa nauyi, wanda kowa ya san a lokacin an samu taki a jihohin Arewa, kuma an same shi a farahi mai sauƙi, kuma an samar da taki mai kyau, wanda na sani an yi amfani da wani gagarumin kamfani, ina jin na ƙasar Morocco ne, an samar da taki isasshe daidai gwargwado. To ana wannan siyasa ta cin mana, sai ga Allah subhanahu wataala ya sake hasko Tinubu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo ya tsaya takara, an tsaya. Jigawa tana daga cikin jihohin da aka samu gagarumar nasara. Badaru ya sami nasara a jiharsa lokacin yana da fawa, yana gwamna, kashi 90 cikin 100. Shine kashi 90 cikin 100 ya a cikin rafa-rafai guda 11 da jihar Jigawa take da shi a doka a constituency ta, tana da guda 11, APC ta samu guda 9. Wannan shine yake ba da damar cewar Badaru ya samu gagarumar nasara kaso 90 cikin 100. Muna da sanatoci guda uku, ya samu guda biyu. Muna da 'yan majalisa guda 30 na jiha, kuma ya samu guda 28, wanda guda biyu muka faɗi. Wannan assignment ne na siyasa, in dai zaɓe za a yi.
Dama ba zai yi ba a ce 100% ku ne kuka ci. Dole in an kada, tunda hukumar zaɓen ba taku bace, wanda aka ƙirga ya haura ka ƙuri'a, to dole ne a bayyana shi cewar ya kada kai. Haka al'adar siyasa take. Wannan ta sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, duk da cewa ya bayi zonal director na campaign ɗinsa mai kula da jihohi 19 a ƙasar nan, kuma an samu nasarori da dama, wasu jihohin an ci, wasu an samu percentage ɗin da ake nema. An yi takara mai zafi tsakanin Tinubu da Atiku Abubakar, kuma alhamdulillah Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara. Atiku Abubakar muna yaba masa irin yadda ya riƙe dimokuraɗiyya, ake faɗa shi da ƙasa duk bayan shekara 4, kuma ya tsaya ba tare da ya yi wasu kalmomi na tashin hankali ba. Wannan ita ce ta nuna shi dattijo ne. Za mu ci gaba da kada shi a rumfunan zaɓe, kuma za mu ci gaba da mutunta shi tare da kare.
Kamar ya za ku ci gaba da A'a, yanzu an yi wannan haɗakar da take zama barazana gare ku har kuke tsammanin.
In dai ya tsaya ba. A ba koma, ai dama idan siyasa ta zo, duk wanda zai kalubalance ka ai barazana ne gare ka, ko ka kada shi ko ya kada kai, amma insha Allah za mu kada su. Wannan ai ita ce sunnar siyasa.
Dole wanda za da laifukan da jam'iyyar APC ta yi wa talakawan Najeriya ko?
A to ai ita jam'iyyar APC da ta yi wa talaka laifi kuma ai tana goge masa wasu laifukan a wasu guraren, kuma kowace jam'iyya da za ta yi mulki ai za ta bata talakawanta. PDP da ta yi, sai da aka zo ana kallon ɗan PDP kamar arne ne ma, musamman na arewa, gani ake kawai in yayi Jonathan shi arne ne ma, wanda ba haka ba ne ba. Fahimta ce ta jam'iyyar ka ta jima tana mulki, dole za ta samu wannan. Kuma wannan strategy ne na gogaggun 'yan siyasa, bari su kullo muku da wannan kashin kajin dan su bata ku su ci zaɓe. In sun ci isa uku za su taka. To amma dai bari su yi amfani da wannan damar dan su tabbatar cewar duk wani abu ai akwai abubuwa da dama suna faruwa. Kuma yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akwai kwamitoci da dama da ya ga dacewa cewar ya kamata a ce kwamitocin nan akwai babban ministan tsaron tarayyar Najeriya Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, tsohon gwamnan jihar Jigawa. A Alhaji Dan Uwa Rano Badari yana cikin kwamitoci da dama. A hatta harkar abincin nan, food security, Badaru su ne shugabannin wannan kwamiti ɗin. Kuma alhamdulillah kowa ya ga yadda kayan abinci suka yi rugu-rugu a ƙasar nan.
To amma kafin ka ɗora, matsayin Badar da kake karewa, babban ministan tsaro na tarayyar Najeriya, halin da matsalar tsaro take ciki shine babban nauyi kuma da aka ɗora mishi. Ana ganin yadda matsalolin tsaron nan suke ci gaba da ta'azzara, musamman a yankinsa na arewa maso yamma. Wannan ba gazawa ba ce da ba ku da bakin magana ma, musamman ga al'umma da suke yankin?
A'a, ba zai yi ba a ce ba mu da bakin magana. Ai ita matsalar tsaro da ake kai, babbar matsalar shine a ce ba a ɗaukan mataki. Ɗan uwa Rano, kafin zuwan Badaru akwai hanyoyi a arewacin ƙasar nan aƙalla guda 7 zuwa 9 waɗanda ba sa biyuwa, ciki har da gagarumar hanyar da ta tashi daga birnin Kano zuwa Abuja, zuciyar Najeriya. Zuciyar Najeriya ita ce Abuja, amma zuciyar Arewa fa ita ce Kano. A lokacin hanyar Abuja zuwa Kano, manya ma masu mugunta dai su tura talakansu ko direbobinsu ta ƙasa, su su hau jirgi su fice. Amma yanzu za ka haɗu da gwamna a hanya, za ka haɗu da minista, za ka haɗu da sanatoci da rafa-rafai sun tafi by road. Saboda meye dalili? Saboda sun san wannan hanyar yanzu ba a tsare wuta, a kame mutane, a kwashe su. Dan uwa na shaida ne, al'ummar Najeriya shaida ne, wanda suke zuwa Abuja shaida ne, wanda ake ba su labari su ma shaida ne.